Wani ya gaya mu ya ce, "Kai malam, ai wannan magana ko ba hadisi ba ne, to ni na ganta aikace." Da aka ce tis'atu a asharin rizqi fit tijara, kaso 90 na arziki yana cikin kasuwanci. Ya ce, "Wallahi malam, ni ban sai wato sai na ga abin aikace." Ya ce wani ne ya zo ya tilasta mu in sai wata gona, na siye ta miliyan 10. Miliyan 10 ma dai ni ji nake kamar dai na matsu, kawai dai siya ne. Ya matsa min, "Ka siya, za ta yi amfani, ka siya." Ya ce na siyi gonan nan miliyan 10. Ya ce ana nan ana nan, ba a yi shekara ba sai wani kamfani suka zo suka ce suna son wannan gonar, za su yi kamfani a gurin. Tayin farko da suka yi miliyan 100. Tayin farko miliyan 100. Lokaci ce ba a yi shekara ba har ya ci miliyan 90. Haka wani yake gaya mun, ya ce, "Kai malami, ma na ga irin wannan mamakin." Ya ce 1995 aka siyan min da wani fili a Abuja, ko miliyan 25 ne ko dai tsakanin dai nan zuwa 30. Ya ce filin, ya ce 2007 wasu ka zo suna son filin, farko tayin farko miliyan 1000 suka taya. Miliyan 1000 a karama kalla, miliyan 1000 fa, 1 billion. Tab, ashe kaga da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ku ne, wato da hadisi ne, ku nemi arziki a cikin kasuwanci. Bisa kaga mai arzikin duniya na farko da na biyu da na uku da na huɗu da na biyar da na shida da na bakwai har zuwa na 10 duk yan kasuwa ne. Mai arzikin Afirka, wanda ya fi kowa arziki a Afirka, ɗan kasuwa ne. Mai binsa a arziki ɗan kasuwa ne. Wanda ya fi kowa arziki a Najeriya a zahiri ɗan kasuwa ne a karama kalla. Ashe kawai a shiga kasuwanci a nemi kuɗi. Na? Bisa Allah ya ce